Ko kuma zancen wasu daga cikin malamai, to zaka iya karanta Alƙur'ani ko baka da alwala ko baka da taimama, kuma ka samu ladan karanta sa. Amma banda Jawharatul Kamali, ta fi Alƙur'ani mai girma. Shi yasa Tijaniya addini ne mai zaman kanshi, sabanin addinin Musulunci. Allah ke shi mai kare. Kuma ita jauhara in ana karanta ta, Annabi zai zo, Abubakar zai zo, Umar zai zo, Uthman da Ali za su zo su yi zamana ana karanta jauhara da su. Don ana karanta Alkur'ani suna zawa. In ana salatul Ibrahimiyya suna zawa. Shin waye sanar da shi Ahmad Tijani cewa Annabi da khalifofinsa suna zawa? Allah ke shi mai kare. Wa sanar da shi cewa Annabi da khalifofinsa suna zawa? Kaga wanga labari ne wanda baka iya bada shi sai ta hanyar me? Wahayi. Ko Annabi ya gaya maka ko Allah ya baka labari. Shi ba mushi ɗaya daga cikin bin, wa ya bashi labari? Na ƙarya ce ki. Allah ya ke shi mai kare. Mala ce wa yajibu dhikrul wirdi marratan fi sabahi wa marratan fi masa'i bi taharatin kama yushtaratu fi salah. Wajibi ne a karanta wannan wuridin safiya da yammaci da ɗahara kamar yadda ake sharɗanta yin sallah da ɗahara. Wa yakunu dhakiru jalisan, kuma wanda zai zikirin ya kasance yana zaune ka jilsati tashahhud, irin zama na attahiyatu lillah, zama na tashahhud haka zai zamana. Alal afdal, an fi son hakan. Haka ji wani alal afdal, an fi son haka. Kuma mughmidan ainihi, ya rintse idanunsa. Mustahdiran suratar Sheikh Ahmad At-Tijani, yana ƙoƙarin halarto hoto da sura ta Ahmad At-Tijani lokacin da yake karantawa. Yayi zaman tahiya, rumtsa idanunsa, yana zikirin, yana hango ga Shehu Ahmad Tijani gabansa. Subhanallah. Yana haka ne yana hango sura Shehu Tijani. In ma baka san shi ba, zai baka hoton shi da yadda yake dan ka riƙa halarto da shi lokacin da kake. Sai ce wa huwa rajulun abyad. Shehu Tijani mutum ne fari, mushrabun bi humratin, wanda Faransa ya cakuɗi da ja, dhu lihyatin bayda, ma'abucin farin gemi. Kenan da ka zamna kana lazumin karamsa idan ka, sai ka riƙa ga wani mutum nan farin shi ya haɗi da ja, yana da farin gemi. Ka gan shi ga layin hauka kenan. Eh mana. Kuma wannan fa ƙoƙarin bautar Shehu Ahmad Tijani ne. Dan so ake in kana bautar Allah, ka riƙa muraƙabar Allah Maɗaukakin sarki. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin Allah, in ji Annabi, shi yana ganin ka. Dan ka kyautata niyyarka, ka kyautata ibadarka, ka hau mataki na al-ihsan, sai ka zamanto kana kamar kana ganin Allah a gabanka lokacin da kake ayyukan ibada. Dan ka tsantsanta tauhidi zuwa gare shi da ikhlasi game da aikin da kake masa. Ka annaka tarahu, kai ka ce ga Allah nan gabanka kana ganin sa. To Shehu ma Tijani haka nan ne. Ga duk muridin da ke wuridi na lazimi sai ko yamma, sai ya dinga hararo surar Shehu. In ma baka san shi ba, farin mutum ne da ke cakuɗe da ja, yana da farin gemi. Wa yatasawwaru fi qalbihi anna amudan min an-nur yakhruju min qalbi ash-shaykh wa yadkhulu fi qalbi al-murid. Sannan ka dinga surata cewa ga wani ginshiki nan na haske da ke fitowa daga cikin zuciyar Shehu yana shiga cikin zuciyar muridi. Kaga duka ibada an gina ta ne akan shirme da kama kai.